To amma kai musulmi, a mazauninka na musulmi, ka zo kuma kana faɗa da musulunci. Ni na rasa kan wannan musulunci naka. An ce Muslim Muslim misali, kai kuma ka zo kana faɗa da shi. To Muslim kufurun ko kufurun kufurun? Na ga wani ma yana cewa wallahi tallahi ya ga wanda zai ce ai Muslim Muslim gaba. Ya ce to me za mu yi, kufurun kufurun ko kufurun Muslim ko Muslim kufurun? Allah ya ɗaukaka darajarka, ya ɗaukaka addininka. Dan ya jarrabe ka shi Allah kuma wai sai ka kasa ganewa, kuma ka dinga bahallatsa. In kana neman masu matsala, in ka samu musulmai jahilai, to sai ka ajiye su a gefe kawai. To me yake so a yi? Wani ya fito ya ce wallahi tallahi babu kuskuren da Tinubu zai yi face ya ɗauki musulmi a mazaunin mataimaki. In ya ɗauki musulmi a mazaunin mataimaki ba zai ci zaɓe ba, ba zai yi waye ba. Za su nuna su kiristoci ne, za su nuna su wane ne. Allah ya shalallewa da su sama, ya damfara su da gaza. Shine kai kuma kake goyon bayan su. Anya musuluncin nan naka wa sunan shi oho. In ka ga mai rogo ma dan walakanci ga Muslim Muslim kawo. Ka ga mai dankalin Hausa, Muslim Muslim.
Allah ya keɓo bayi.
Ai ba shakka kam Allah ya keɓo bayi. Ai mutane mana saboda haka zaka samu wasu kawai dan shashanci, dan rashin sanin ya kamata, su suna son su yi fito na fito da wannan gwamnati, ko suna son su yi fito na fito su cuci mutane, suna ta saitin shagunan wasu, sun yi makin ɗin shagunan wasu masu arziki. Ranar da za su fito ba abin da za su yi sai sata. Wasu kuma Allah ya riga ya rubuta za su mutu, watakila kwanansu ne ya kare, watakila shi da yake ta zabura ɗin nan kwanansa ya kare, yana cikin waɗanda za su mutu. Haka kawai ka jawo kanka bala'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, sahabbai suka zo ka ce manzon Allah, farashi yayi tsada, fasair lana ya Rasulullah, ai sa price control, a sa farashi. Nabi ya ce ta ina ruwana da price control, inna Allah huwa al-musa'ir, Allah shine yake sa farashin da ya ga dama. A hadisin manzon Allah, hadisi ingantacce wannan, ya ce Allah ne yake sa farashi, ba shi ne zai sa farashi. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya tsaya yana cewa ga shi yadda zai tafiyar da mulki. Kai idan an baka mulkin ƙasar, kaga jagwal ɗin da yake ciki, wataƙila ba za ka iya bacci ba ma. Saboda haka jama'a, ku yi biyayya, ku ji, ku yi biyayya. Manzon Allah ya ce satal qauna ba'di atharatan, bayana za ku haɗu da masu babakere da handama. Masu babakere. To mu mun gani ko ba mu gani ba? To amma sahabbai sun yi tambaya, suka ce mazala afala nuqatiluhum, ba ma yaƙe su ba? Kamar zanga-zanga kenan, ba ma musu zanga-zanga ba. Ya ce la, addul haqqal ladhi alaikum, ku sauke haƙƙin da yake kanku, ku yi musu biyayya, ku yi musu da'a. Wasalullah alladhi lakum, ku roki Allah ya karɓa muku naku. Ba a fito na fito da gwamnati malam, ba a gaba da gaba da gwamnati, barin ta ake da Allah. Amma duk gwamnatin da ta ce ba za mu yi sallah ba, to ta zo mu gani. Gwamnatin da ta ce ba za mu yi azumi ba, to ta zo in za mu yi mata biyayya. Nan kawai sunan a mutu sunan wannan magana. Jama'a mun gane ko? Amma kaza ya tashi, kaza ya tashi, in Allah ya saukar da shi, waye sai ya saukar ya daga shi? Saboda haka ku roki Allah ya karɓa muku naku. Ba a gaba da gaba da gwamnati, shari'ar musulunci ta hana.
Mun gane wannan ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zo zai musulunta sai ya ce masa, to za ka yi mubaya'a ne, ma'ana za ka ba da kanka ne alal sam'i wa ta'a, za ka ji abin da za a gaya maka kuma za ka yi biyayya. Ya ce fi yusrika, in kana da wadata za ka yi biyayya, wa usrika, in kana cikin wahalan bala'i za ka yi biyayya, wa manshadika, kana cikin nishadi za ka yi biyayya, wa makarhika, kana cikin damuwa ana yi maka abin da ranka baya so za ka yi biyayya, wa tharatan alaika, kuma ko da an yi maka babakere da handama za ka yi biyayya. Jama'a, mun gane wannan? Addinin musuluncin mu haka yake. Saboda haka batun zanga-zanga ba namu ba ne, batun fito na fito da gwamnati ba namu ba ne, batun mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi wannan namu ne, batun mu kalli Tinubu akan shi ne ya kawo bala'i, ba abin da ya kawo, bai sai ya kawo ba. Ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
To fa.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Malam, duk alherin da ya same ka daga Allah ne. Wannan sharri na bala'i na tashin abubuwa daga hannunmu ne. Mazinata guda nawa ne a cikinmu? Masu luwaɗi guda nawa ne a cikinmu? Masu kaza, masu shan jini guda nawa? Aiki ɗaya in al'umma ta yi, kife su ake yi.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Ai mun yi sa'a ma kenan. Ai da ba don haka ba ruwan sha ma ba za mu samu ba. Shinkafa sai iya inda ta tsaya, ba sai ma ka ganta ba. Amma dai wa ya afu an kathir, Allah yana yafe muku masu yawa. Kai baka gyara ba, ni ban gyara ba, nan kana hangen wani, a sauke kaza, a sauke kaza, haka ake yi. Ka gyara. Wallahi malam, walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura, da mutanen garuruwa, amanu, za su yi imani da Allah na gaskiya, wattaqau, su kiyaye dokokin Allah, lafatana alaihim barakatin minas sama, da alburkokin sama da sun zubo, wal ardi, ƙasa da ta fito da alkhairi. To walakin kazzabu, sai dai kash, wani ya ƙaryata da baki, wani kuma a zuciya ya ƙaryata, bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, bokan shi kaza, allolinsa da yawa, wani a aljihu, wani a wuya, wani a kaza, wani yana nan ya yadda shi dan sikiro ne, dan waye ne, dan waye, duka a wannan kasan muke yi ba. Sannan kuma ana jira Allah ya ba da albarka, kowa ya ji daɗi. Dan taɓa mu kuma kaɗan aka yi, kuma ya ce sai ya taɓa mu. Ya riga ya faɗa sai ya taɓa ka, kuma sai da ya rantsuwa ya ce mene? Wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Jama'a, ku ji abin da Allah ya ce wa wallahi. Allah ko bai rantse ba maganarsa gaskiya ne, amma sai da ya ce wallahi la tallahi nabluwannakum, lallai tilas sai mun jarraba ku, bi shay'in, da dan wani abu kaɗan ma. Allah ya taimake mu kaɗan ya ce bi shay'in, da dan wani abu kankani, min al-khawfi, na tsoro. Mutum ya je gona yana tsoro, ana tafiya a mota, irin baccin nan da mutum yake lulawa sai a samu naka zai farka, yanzu baya yiwuwa. Haka ne jama'a? Kana yi musamman in magariba ta yi, ido kwala-kwala, kowa yana zare ido, saboda Allah ya jarrabe mu bil khawf. Yace wal ju'i, Allah ya taimake mu bai jarrabe mu ma da yunwa ba, domin da ba za mu gama abincin da muke cewa ya yi tsada ba. Wa naqasin
من الأموال. من الأموال.
Min al-amwal. Amma fa ƙarancin kuɗi fa jama'a, akwai ƙarancin kuɗi ko babu? Ga abin siya babu kuɗin siya. In ka je da kuɗin mai yawa kuma kankani za a baka. Wa thamarat, ‘ya'yan itatuwa duk sun yi wahala. Yau ga tumatir sai da ya jijjiga mutane, ana ganin sa ya kasa sha'awa. Wal anfus, sannan kuma zai jarraba ku da tawayan mutuwa, ai ta mutuwa. Yanzu ka duba irin mutuwar da ake yi ta kwanan nan, mutum kawai ku hira da shi ya mutu, mutum ku yi magana da shi ya mutu. Amma dai a ƙarshe Allah ya ce wa Bashir sabiri, ka yi wa masu haƙuri albishi. Jama'a mu yi haƙuri, ku yi haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ku yi haƙuri, ku bar shugabannin nan, ku bar shugabannin nan, ku ne da riba. In sun cuce ku za su biya ku a lahira. Amma ya zama kun je lahira kun yi jiji, ko kun je lahira kun yi ciko, ai dukan yayi yawa kenan, ko ba haka? Wannan asara ta yi yawa. Gwanda a je lahira kai a kirgo a baka, ranar da zaka karɓa kana murna. Saboda haka ya ce wa bashirin sabirin, masu haƙuri da waɗannan masifu, ku yi haƙuri. Saboda haka haƙuri ake da gwamnati. Fatan mu Allah ya ba mu, Allah ya sa su gyara. Fatan mu Allah ya ba mu haƙuri da juriya, ya ba mu abin da za mu siya. Fatan mu Allah ya ba mu lafiya. Fatan mu Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yarda da wannan zanga-zanga, kar ku yarda da irin waɗannan farfaganda. Ƙasashe da yawa sun yi ba su kai labari ba. Ƙasashe da yawa jama'a sun yi ba su kai labari ba. Libya ta yi. A Libya da ɗan Najeriya har cirani yake tafiya Libya zamanin Muammar Gaddafi. Tun da aka yi zanga-zangan aka tuɓe shi, yanzu yaya? Iraki ba su kai labari ba, Sudan nan. Saboda haka ku kun haɗu da malamai suna karantar da ku, ga yara suna karanta Alkur'ani. Allah ya zaunar muku da ƙasar ku lafiya. Ana so kaza ya wargaje, kaza ya wargaje. An so a haɗa mu da Nijar ma, Allah bai haɗa ba. An so a haɗa mu da Burkina Faso, duka Allah bai haɗa ba. To yanzu ku a cikin gidanku kuma Allah ya ɗaga musulunci, kiristanci ya faɗi, kafirci ya ruguje. Ko sunan musuluncin mu ya ishe mu. Cewa sunan shugabanku, ko ina shugabanku ya je masallacin juma'a? Ina mataimakinsa ya je masallacin juma'a? Sai wani ya ce a shi wannan ba shi yake so. A ce mutum abinci ne kawai ya dame shi, ba addini ba. Wannan ba ƙaramin asara ba ne. Saboda haka jama'a, wa bashirin sabiri, Allah ya ce a yi wa masu haƙuri. Saboda haka in tsautsayi ya sa wasu sun fito, kowa a cikinmu ya shige gida, ko ka tsaya daga ƙofar gida dan ko ka tsaya a ƙofar shagonka, ku nemi masu gadi masu inganci. Eh, masu inganci. Eh, duk wanda ya zo a harbe shi, an kashe banza. Wallahi malam, an kashe har daga duniya har lahira, an kashe banza. Ba wani wanda zai ce ka fashe shagon wani ka ɗebi kaya. Eh, barayi ne, suna shirin yin sata ne. Wadda haka duk masu dukiya su yi shiri, su sai makami lafiyayye, su sa tsaya kofofin shago. Ba za a harbi kowa ba, amma duk wanda ya zo ga wani shago akwai abinci a ciki, abin dige shi. Wannan shine hukunci shi. Jama'a mun gane wannan ko? Muna fatan Allah ya karye shirinsu. Eh, Allah ya karye shirinsu. Mutuwar mutum ɗaya tak mai imani a wajen Allah gwanda duniya ce babu ita. Na so a jawo yara ƙanana mutuwa, a jawo musu fatara, a jawo musu damuwa, saboda ana faɗa da Muslim Muslim. Ba wani abu, karka daɗa ɗaya, karka daɗa, karka raba ɗaya biyu, iyakacin magana kenan. Musulmi sun zama shugabanni, kuma in Allah ya da an dinga yi kenan insha Allah. Kuma Allah zai ba mu sauƙi in Allah ya yarda a wannan gwamnatin.
Allah zai ba mu sauƙi insha Allah.